أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، نبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ci gaba da karatun wannan littafi namun Ahadari, za mu ci gaba, ina jin daga tambaya na 15 kenan, insha Allah. Ana ce su'al, tambaya: hal yahillu lahu an yaf'ala fi'lan biduni an ya'rifa hukm Allah fi? Shin yana halatta mutum ya aikata wani abu, shin yana halatta mutum ya aikata wani abu ba tare da ya san hukuncin Allah a cikin wannan abun ba? Sai malam ya ce jawab, amsa: wala yajuzu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukm Allah fihi. Baya halatta ga mutum ya aikata wani abu ba tare da har sai ya san hukuncin Allah a cikin wannan abun. Sai ya ce su'al, tambaya: man yas'alu wa man yaqtadi bi? Waye zai, suwa zai tambaya, sannan kuma suwaye zai bi, wato dangane da harkan addini kenan. Sai ce jawab, amsa: wa yas'alul ulama, ya tambayi malamai, wa yaktadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan kuma ya bi waɗanda suke bil muttabi'i, wanda suke masu bi ne na sunna na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato masu koyi da sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ya kamata ya bi. Bayan ya tambayi malamai, sannan ya bi wato mutanen kirki kenan, ya bi salihan bayi waɗanda suka kasance suna wato bin sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a al'amuran rayuwa kenan. Sai ce su'al, tambaya: man humul ulama, suwaye ne wato malamai ɗin nan, almuttabi'una li sunna, sannan waɗanda kuma suke bi zuwa ga sunna ɗin nan, ko kuma waɗanda suke bin sunna? Sai ce jawab, amsa: humul ladina yadulluna ala ta'atillah, su ne waɗanda suke nuni, wato suke nuni a yi wa Allah da'a, a yi wa Allah da'a. Wa yuhadhiruna man ittiba'i shaitan, waɗanda kuma suke hani da abi tafarki na shaiɗan, wato suke umarni da kyakkyawa kenan, suke hani da suke umarni da kyakkyawa, suke kuma hani da mummuna. Waɗannan su ne waɗanda mutum ya kamata ya bi kenan. Sai ce su'al, tambaya: hal yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisun? Shin zai yarje wa kansa da abun da kuma waɗanda suke fallasassu su ma suka yarje wa kawunansu? Bi ma'ana wato fallasassu su ne masu bin tafarkin shaiɗan ɗin kenan. Shin mutum zai iya bin wannan hanyar shi ma? Sai malam ya ce jawab, amsa: wala yarda li nafsihi ma radiyahu al-muflisun. Ba za ka yarje wa kanka, ko kuma ba zai yarje wa kansa abin da yake fallasassu su ma suka yarje wa kawunansu ba. Ma'ana wannan al'amari ne wanda yake haramun, su suka zaɓi wannan hanyar, shine hanyarsu, to kai kuma ba za ka bi wannan hanyar ba, ba za ka bi wannan hanyar ba, ba za ka kuma yarje musu ba. Alladhina da'at a'maruhum fi ghairi ta'atillah, wato alladhina da'at, wato su ne waɗanda suka tursasa ma rayukansu, ko kuma suke tursasa ma rayukansu, a amaruhum, rayukansu, fi ghairi da'atillah, wato ba tare da yi wa Allah da'a ba. Su nan kawai hanyar suka zaɓa, nan suke karkatar da al'amuransu, suke karkatar da rayuwansu akan harkan wato ƙin yi wa Allah da'a ta'ala, Ubangiji maɗaukakin sarki. Fa sai ce fa ya hasaratuhum, sai ce ya kaitonsu, ya hasaransu, wa ya tulu buka'ihim, wato ya kuma tsawon kukansu, wato za su kasance masu tsawaita kuka a ranar tashin alkiyama, ranar da za su yi nadaman abin da suke aikatawa kenan, a yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama. Nas'alullah subhanahu an yuwaffiqana, sai ce muna kuma roƙon Allah ta'ala ya wato shiryar da mu, ya mana tawfiqi, littiba'i sunnati nabiyyina wa shafi'ina wa sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wato muna roƙon Allah wato littiba'i sunna, ya nuna mana hanya ta sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa shafi'ina, sannan mai cetonmu, wa sayyidina, shugabanmu, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To muna ga wannan muƙaddima nan ya wato ya zo ƙarshe kenan. Akwai abun nan da za mu shiga gaba kuma, za mu shiga sabon babi ne na tahara. Wato shi wannan abun nan muƙaddima ne wanda muka faro tun daga fari zuwa yanzu, wato ya zo ƙarshe kenan. Kuma mu ma za mu dakata a nan ɗin, sai kuma in Allah ya kai mu muna cikin masu rai da lafiya insha Allah, sai mu ci gaba kuma a gaba ɗin zai kasance za mu shiga babi ne na ɗahara insha Allah. Abin da muka faɗa daidai, Ubangiji ta'ala ya mana tarayya a cikin ladan, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ta'ala ya nuna mana daidai ya ba mu ikon bi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.